Tsohon ministan sadarwa a Najeriya, Farfesa Isa Ali Pantami na ci gaba da karɓar baƙuncin manyan 'yan siyasa a gidansa da ke Abuja. Farfesa Pantami ya gana da shugaban jam'iyyar PDP mai adawa a Najeriya, Ambasada Umar Iliya Damagum a ziyararsa ta ban girma. Majiyoyi sun ce Pantami da baƙin nasa sun tattauna kan ci gaban ƙasa da al'amuran mulki, noma, tattalin arziki da sauransu. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Yayin da aka fara yaɗa jita-jitar cewa Farfesa Isa Ali Pantami ya koma jam'iyyar haɗaka ta ADC, malamin ya gana da shugaban PDP. Shugaban jam'iyyar PDP mai adawa a Najeriya, Umar Iliya Damagum, ya ziyarci tsohon ministan sadarwa Farfesa Isa Ali Pantami a birnin Abuja. Hakan dai na cikin wani faifan bidiyo da Farfesa Pantami ya wallafa a shafinsa na Facebook da safiyar yau Juma'a 10 ga watan Oktoban 2025. Raɗe-raɗin komawar Isa Pantami ADC. Wannan ganawar ta zo ne a daidai lokacin da wasu suka yi ta yaɗawa a kafofin sadarwa, ciki har da Ahmad Tijjani Ramalan, cewa Malam Isa Ali Pantami ya bar APC zuwa ADC. Hakan ya biyo bayan halartar wani taron masu ruwa da tsaki na jam'iyyar ADC da Pantami ya yi a birnin Abuja tare da Atiku Abubakar da David Mark da sauran jiga-jiganta. Sai dai bayan gudanar da cikakken bincike kan sahihancin komawar Pantami ADC, an gano babu inda tsohon ministan ya sanar da hakan a hukumance har zuwa lokacin tattara wannan rahoto. Pantami ya gana da shugaban PDP a Abuja. A cikin rubutun da ya yi, Pantami ya bayyana farin cikinsa bisa karɓar baƙuncin shugaban PDP da kuma tawagarsa a gidansa da ke Abuja. Pantami ya rubuta cewa, "Jiya da daddare na karɓi baƙuncin shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa, Mai Girma Ambasada Umar Iliya Damagum, a gidana da ke Abuja. Tare da shi akwai ma'ajin jam'iyyar ta ƙasa, Alhaji Ahmad Yayari, tsohon ministan al'adu da yawon buɗe ido na Najeriya, Alhaji Muhammad Abubakar Sadiq. Har ila yau akwai tsohon darakta kuma ƙwararren masani a harkar kuɗi, Alhaji Baffa Ahmad Abdullahi." Abubuwan da Pantami ya tattauna da Damagun. Farfesa Pantami ya bayyana cewa shi da Damagun da tawagarsa sun tattauna batutuwa masu muhimmanci da suka shafi noma da mulki. Pantami ya ce kuma sun taɓo batun tattalin arziki da ɓangaren ilimi da kuma abubuwan da suka shafi arewacin Najeriya da haɗin kan ƙasa. A cewarsa, "Mun tattauna muhimman batutuwa da suka shafi mulki, noma, tattalin arziki, ilimi, yankin arewa da kuma haɗin kan Najeriya baki ɗaya. Ina matuƙar godiya da wannan ziyara da mai girma ambasada da tawagarsa suka kawo, wadda ta ƙara tabbatar da zumunci da haɗin kai a tsakaninmu," in ji Farfesa Isa Ali Pantami.